Fa yau fa hukumar EFCC sun yi babban kamu kamar yadda kuke gani, domin sun kamo 'yan Najeriya, ko in ce matasa 120 da ake zargi da damfara 419 ta yanar gizo. Ba wai maza ne kawai ba, har da mata. Akwai maza 95, sannan akwai mata 25 a cikinsu. Tare da su akwai motoci na alfarma, sun daga Mercedes ne, Range Rovers ne, da kuma wayoyi masu tsada, kwamfutoci ne, kuɗaɗe da kuma jewelries masu tsada, gwalagwalai da kuma diamond. An kano wannan mutanen da ake zargi da damfara fa baki ɗayansu a jihar Lagos. Kuma hukumar EFCC sun ce sun yi amfani da intelligence da kuma security intelligence wajen gano waɗannan mutanen. Kuma da masu suna floating serial in Allah ya ba su sa aka je aka kama su. Har yanzu wasu mutane suna ganin cewa fa irin waɗannan mutane kamata hukumar EFCC ta dinga kamawa wanda ake zargi da damfara 419, ba wai masu liƙa kuɗi a gidajen biki ba. Domin kamar kowa ya sani fa, yanzu hukumar EFCC sun buɗe wuta a wajen kama duk wanda suke liƙa kuɗi a gidajen biki. Idan ma ba ku sani ba, ku sani akwai dokar da take magana akan wulaƙanta kuɗi, ko in ce naira mutilation, wanda tsab za a kama ka kange ka idan aka ga kana wulaƙanta kuɗi. Da haka a kiyaye. Allah ya jaddada mu alheri, ya raba mu da mummunar kaddara. Allah samu dace.